Wanda zai iya ainihin wato cutar da shi? Babu. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jibinci al'amarin shi, akwai wanda zai iya tozarta shi? Wallahi babu. Da haka, yan uwa masu albarka, musulmi a irin wannan yanayi ya gane cewa ba shi da wani wanda zai dogara da shi sai Allah mahaliccin mu. To abu mafi girma ko da za mu yi riko da shi domin komawa zuwa ga Allah, to shine addu'a. Mu yawaita addu'a, irin yadda wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama shi da kansa ya yi wato ba mu shawarwari, kuma shi ma aikace ya riko da su. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya mana ainihin wato wasici da cewa idan muka samu kanmu a zamani irin na fitina irin wannan, to mu rinka neman tsarin Allah daga dukkanin fitintunu, wanda yake a sarari da wanda yake a ɓoye. Domin iya abin da ka gani shi za ka iya shaidawa, akwai wanda baka ma san da shi ba, amma shi ma sharri ne gare ka. To ka rinka roƙon Allah a koda yaushe, kuna neman Allah ya tsare ku daga fitintunu na bayyane da kuma fitintunu na ɓoye. Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya kuma umarce mu a ƙarshen dukkanin sallolinmu mu rinka neman tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Abu na farko, mu nemi Allah ya tsare mu daga azabar jahannama, mu roƙi Allah ya tsare mu daga azabar kabari, sannan mu rinka roƙon Allah ya tsare mu daga fitintunin rayuwa da kuma fitintunin mutuwa. Kaga daga ciki shine irin waɗannan fitintunu da muke ishara a kansu. Sannan annabi ya ce mu rinka neman tsarin Allah daga fitinan Dujal, wanda shine fitina mafi girma da zai zo a ƙarshen duniya. Allah ka tsare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaƙoƙa mabambanta ya nuna irin wannan buƙatuwa na yin addu'a zuwa ga Allah mahalicci shi a aikace, a inda lokacin da aka je wato yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya ɗaga hannayen shi sama yana roƙon Allah, yana cewa: "Ya Allah, waɗannan da suke tare da ni, idan ka ba da dama aka hallaka su, to ba za a yi addinin nan bayan ka ba. Da haka ya Allah, ka kawo mana ɗauki." Kuma Allah ya amsa masa. Manzon Allah ya kai matuƙa wajen addu'a, yana ɗaga hannu sama har sai da mayafin shi ya rinka kwaɗewa, yana ainihin wato faɗuwa ƙasa. Abubakar ne Siddiq, babban abokin shi, Allah ya ƙara mashi yadda, shi yake yafa wa manzon Allah wannan zanin, yana cewa: "Ya manzon Allah, ya isa haka. Yadda Ubangijinka yake ji da kai, ba zai ainihin ki amsan abin da kake roƙon shi ba. Da haka ka kwantar da hankalinka, Allah ya amsa." Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abubakar ya ga ya shiga cikin damuwa, ya ga yana cikin tsanani, shine Annabi ya koma ga Allah. To idan manzon Allah zai koma ga Allah irin wannan hali, to ashe mu ne yafi cancanta a ce muna komawa ga Allah da addu'a a irin waɗannan ainihin wato zamunna. Allah ka tsare mu daga fitintunu. Bayan wannan, uwa masu albarka, daga cikin abubuwan da ya kamata mu yi riko da su domin neman wato mafita daga cikin waɗannan halaye shine a irin waɗannan lokutan su ne lokacin da ya kamata mu fi matsawa da ibadoji da Allah ya bautar da mu da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imam Muslim yana cewa wanda yake tsananta ibada a lokacin fitina, to misalin shi wanda ya hijira ne ya taho zuwa gare ni, ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka yi bayani, kamar Imam Ibn Rajab da ya zo bayani wannan hadisin, ya ce abin da wannan yake nufi shine in aka shiga cikin fitina, to mutane suna shiga ruɗani, sai ka ga mutane gaba ɗaya kamar ba su da ainihin hankali, suna aiki irin na wauta. To idan kai Allah ya kimsa maka shiriya, ka koma kana ta bautan Allah, to kamar ka yi ƙaura ne daga cikin jahilai, ka koma zuwa ga abin da manzon Allah ya zo maka da shi na shari'a. Shi yasa Annabi ya ce ibada irin wannan hali to tamkar hijira ne zuwa gare ni, ni Annabi sallallahu alaihi wasallam. A irin wannan yanayi, yan uwa masu albarka, daga cikin abin da ya kamata mu ƙara matsawa kansu shine mu kyautata wa Allah zato, mu daina munana wa Allah zato, domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin nasara ga bayinsa: "Wa inna jundana lahumul ghalibun." To mu kyautata wa Allah zato, kada mu an yi wato rinka tsammanin cewa ai shi kenan tamu ta ƙare, ai America ga nan ma bom zai taho daga sama da kaza. Ku mai da al'amarin ku zuwa ga Allah, kuma ku kyautata wa Allah zato. Ma damar ku kun yi riko da abin da Allah ya umarce ku da shi, to shi ma Allah sai ya cika alƙawarin shi akan ku. Allah ka tsare mu da tsarewanka. Daga cikin uwa masu albarka akwai wato kyakkyawan fata na abin da zai biyo baya bayan an yi wato fitintinu din, shine mutum ya rinka tafa'uli da alkhairi, cewa in Allah yarda, ko ba jima ko ba daɗe, fitinan da ake ciki zai kwaranye. Mu a ƙasar nan misali da yawa suna gaskata mana wannan. Ku tuna lokacin da aka shiga Lokacin da ake jefa bama-bamai a ƙasar nan, ba masallacin Juma'a ba, ba kasuwanni ba, mutane suka shiga cikin tsoro har ba a son fita daga gida. Masallaci ya rinka ainihin wato zaizayewa saboda mutane na tsoron kar su zo masallaci a jefa musu bom. Yau abin gashi ya zama tarihi. Wani ma yanzu da nake faɗi yake tunawa har an manta. Ashe kenan mu rinka fatan cewa duk yadda al'amari ya tsanani, to sauƙi zai zo nan gaba. Ku duba lokacin da aka shiga corona, duk duniya aka rikide, aka daina sallah a masallatai, aka daina sallar Juma'a, kai sallar Idi ma sai da ta nemi ta gagara. Amma yau fa shi ma ya zama tarihi. To haka duk wani fitina, duk yadda ta yi tsanani, to Allah Maɗaukakin sarki zai juyar da shi ya koma ya zama ainihin wato sauƙi. Allah ka sauƙaƙa mana lamuran. Daga cikin abubuwan uwa masu albarka, akwai ƙoƙarin mu rinka duba menene abin da zai amfani al'umma baki ɗaya fiye da abin da zai amfanar da kai kai kaɗai. Shine idan ka aikata wani abu kana ganin kai zaka tsira, to amma kuma zaka jefa al'umma ka cikin matsala. To wanne ne yafi maka sauƙi? Kai ka haƙura da naka, ka duba maslahar al'umma. Ko da ta hanyar abin da zaka furta ne, ka faɗi maganar da zai zama alkhairi ne ga al'ummanka. Ko da daga abin da zaka rubuta ne, ka rubuta abin da zai zama alkhairi ga al'ummanka. Amma abin takaici, irin yadda al'ummanmu suke komawa ɗabi'u irin na maguzawa, abin yana da ban takaici. Al'umma na fuskantar barazana, ko kuma kun mai da abin ya zama wasa, an mai da shi abin raha, ko ka ji mutane yana maganganu da bai su dace ba. Wani ya rinka cewa, "Allah sa ma gobe gobe na a fara kawo harin." Wannan wani irin zance ne jama'a? Ka ji ɗan musulmi yana faɗin wannan. Wani yana cewa, "Billahi lazi, ko gwamnatin nan ta fasa, mu dai sai mun yaƙin nan." A bakin titi ba yake yana sayar da biredi, amma yana cewa sai yaƙi. Kaga irin waɗannan kalamai ba su dace ba. Da haka wajibi mu tsare bakunanmu daga abin da za mu rinka faɗi, mu tsare hannayenmu da alƙalumanmu daga abin da za mu rinka rubutawa, mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah. Shine majibincin al'amuranmu kuma shine zai kawo mana ɗauki. Madalla da wanda yake da majibincin al'amari irin Allah. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. يا منزل الكتاب ويا مجري السحاب ويا هازم الأحزاب، اهزم أعداء الإسلام وانصرنا عليهم. اللهم نصرك، اللهم انصرنا نصر عزيز مقتدر. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى الصلاة.